Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi afuwa ga fitaccen mai fafutukar kare ƙabilar Yarbawa, Chief Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, lamarin da ya ba shi damar komawa gida bayan shafe kusan shekaru yana gudun hijira. Sunday Igboho ya dawo Najeriya ne daga ƙasar Benin, inda yake zaman ƙaura a birnin Kwatano, bayan da aka cire sunansa daga jerin mutanen da hukumomin tsaro ke nema ruwa a jallo. Za a iya tunawa cewa a shekara ta 2021 hukumomin tsaro suka fara neman Sunday Igboho bisa zargin tayar da zaune tsaye da kuma fafutukar neman ɓallewar yankin Yarbawa daga Najeriya, lamarin da ya sa ya tsere daga ƙasar. Majiyoyi sun ce matakin afuwa da shugaba Tinubu ya ɗauka na cikin yunƙurin sulhu da rage zaman ɗarɗar da ke tattare da rikice-rikicen ƙabilanci da siyasa a wasu sassan ƙasar. Masu sharhi kan harkokin siyasa na cewa wannan matakin na iya taimakawa wajen kwantar da hankula a yankin kudu maso yamma, tare da buɗe sabon shafi na tattaunawa tsakanin gwamnati da masu ra'ayin ɓallewa. Sai dai wasu na ganin cewa dawowar Sunday Igboho na iya sake tayar da muhawara kan batun haɗin kan Najeriya da iyakar 'yancin faɗar albarkacin baki. Har yanzu dai gwamnati ba ta fitar da cikakken bayani kan sharuɗan afuwan ba, yayin da jama'a ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta kan dawowar fitaccen ɗan gwagwarmayar. Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.